Abinda na ga wancan profesan kama kaman yake faɗa, wai hadisi komin ingancinsa in ya taɓa janibin annabi. To ya za a yi hadisi ya inganta ya taɓa janibin annabi banda shirmanka? Shi yasa ɗan uwansa a ɗariƙa wanda ya fi shi natsuwa, duk da shi ba a ce masa profesa, amma yana da ilimi, yana da fahimta, saboda in kana da ilimi, ilimi zai saita ka. Amma in shaidar zurce da kai, sai kai ta fakamniya, sai ka zama kamar soso a kan ruwa, yau kana can, gobe kana can, kana ta tangal-tangal. Ɗan uwansa Allah yake yasa ya bashi amsa da kansa, ya ce mu gane muna cikin haɗari, kuma wannan abin ya fi faruwa a cikin mu sufaye. Ya faɗa, su yake nufi ba fani ba. Ya ce wannan abin ya fi faruwa a cikinmu, sai ka zo kana cewa wai da hadisin da ya taɓa mutuncin annabi a yi wurgi da shi. Ya ce kuma wanda kake gayawa jahilin da ko sunansa bai iya rubutawa ba. Yanzu an ɗora yara akan keken ɓera da hauka, wai kawai hadisi in bai musu a hankalinsu ba su ba su yadda ba, kuma suna iya zagin kowane sahabi ne ya faɗi hadisin, saboda kawai su wai bai kama hankalinsu ba, bai kama hankalinsu ba. A samu malaman musulunci tun daga kan sahabbai har yau su faɗi magana, wani yaron da bai gama koyan tsarki ba ya zo ya ce ƙarya ne, duk wannan maganar ta taɓa janibin annabi. Wai shi yanzu shi ya san janibin annabi, duk wa'ancan ba su san janibin annabi ba, ba su san janibin annabi ba. Jiya wani bawan Allah cikin girmamawa, kun san muna tattaunawa akan hadisin Ummu Haram, hadisin Ummu Haram. To amma wani ɗan ɗariƙa cikin girmamawa da mutuntawa ya yi mun magana ta ladabi, ya yi mun magana ta mutuntaka, kuma yanzu har na ba shi dama zai zo mu tattauna. Wallahi daga jiya zuwa yau na aje littattafai a kan teburina na karatu sun fi mujalladi 10. Yanzu ma aka kawo mun buhu guda ina tarawa, zai zo zai zo min da nasa wanda ya fassara hadisin Ummu Haram da cewa cin mutuncin annabi aka yi tun daga kan sahabbai har yau. Amma yara an ɗora su akan keken ɓera suna ta shirme, suna ta hayaniya, suna ta hargowa. Kuma da yawan waɗanda suke ɗora su akan wannan shiriritar, wallahi sun matallahi rawanin malinta suka ɗaura, amma wallahi ba malamai ba ne ba. Inda sun leƙa waɗannan littattafan sun gano waɗannan maganganun na malamai, ba za su yi wannan giggiwar faɗar wannan magana ba, domin sun san ƙirb za a kama su. Kuma na faɗa na ƙara faɗa, duk wanda ya isa kar ya rinka fassara hadisai da kansa, ya ɗauko littafi ya nuna ya ce gashi malam wane ne ya faɗa, to sai mu san fassarar ba daga aljihunka ka fito da ita ba. Amma fassara in dai daga aljihunka ka fito da ita, to billahi lazi baka isa ka fito da ita daga littafi ba, ba za ta fito ba. Sai ka zama a minti 10, a minti 10, saboda ba za ta fito ba. Amma a ƙasa da minti 10 wallahi zan iya fito maka da littattafai 10 a ƙasa da minti 10 da suka fassara hadisin Ummu Haram, kuma fassara guda ɗaya, fassara guda ɗaya. Duk abin da na faɗa yau ina da reference, ina da shi a ajiye. To amma idan mutum ya biyo ta hanyar ladabi da mutuntaka ya yi magana ta ilimi, sai ka amsa masa. Amma idan kai magana ta ilimi wani ya maka magana shashanci, ya maka tashanci, to kai ma sai ka ara hannu, ko ba haka ba? Sai ka ara hannu ka mayan masa. Wannan ita ce ka'ida. Famani tada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma atada alaikum. Duk wanda ya sakan maka hannu, ya aro hannu, to kai ma ara hannu a kansa. Idan an yi ragas sai a zo a natsu. Yanzu har yanzu kalubalen da muke yana nan ba mu janye ba. Mahaifinka ya fassara Ashafa, a cikin Ashafa akwai hadisin an yi wa annabi sihiri. Alƙadi Iyad me ya fassara hadisin da shi? Ɗauko mana fassarar babanka a kaset ka danna mu ji me ya fassara da shi. Mahaifinka ya fassara Sahihi Muslim, ni nan na halarci karatunsa na Sahihi Muslim, na san lokacin da ake yi. Ɗauko mana fassararsa ta Sahihi Muslim a daidai hadisin Anas na Ummu Haram, mu ji wace fassara yayi. Waɗannan ƙalubalen bi kaɗai muke nema daga wajenka. To sannan in ka isa, wallahi duk inda ka shirya mun shirya, za mu zo da littattafai, ka zo da naka, a ɗaga a nuna.
Me ta kawo maka malaman musulunci bila adadin, wanda ko giyar wake kake sha, ka ƙaryarka ta sha ƙarya ka ce waɗannan makiya annabi ne. Ƙaryarka ta sha ƙarya. To da haka ake ilimi. Allah ya san zami saɓani a ilimi, amma sai ya gaya mana ina mafita. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. In kuka yi